الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم. Ina za mu tashi yau? عن عبد الواحد بن سليم رضي الله عنهما قال: قدمت مكة فلقيت عطاء بن أبي رباح فقلت: يا أبا محمد، إن أهل البصرة يقولون في القدر. قال: يا بني، أتقرأ القرآن؟ قلت: نعم. قال: فاقرأ الزخرف. فقرأت: حاميم والكتاب المبين، إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون، وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. فقال: أتدري ما أم الكتاب؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه كتاب كتبه الله قبل أن يخلق السماوات والأرض، فيه إن فرعون من أهل النار، وفيه تبت يدا أبي لهب. قال عطاء: فلقيت الوليد بن عبادة بن الصامت صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألته: ما كان وصية أبيك عند الموت؟ قال: دعاني أبي فقال لي: يا بني، اتق الله واعلم أنك لن تتقي الله حتى تؤمن بالله وتؤمن بالقدر كله خيره وشره، فإن مت على غير هذا دخلت النار. وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أول ما خلق الله القلم، فقال: اكتب. فقال: ما أكتب؟ قال: اكتب القدر ما كان وما هو كائن إلى الأبد. رواه الترمذي وأبو داود. An karɓo daga Saidi Abdulwahid ɗan Sulaim, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, na zo Madina sai na haɗu da Aɗa'u ɗan Abi Rabah, sai na ce da shi, Abu Muhammad, mutanen Busra suna kace nace a kan sha'anin wato ƙadari, ma'ana suna zantuttuka a kan sha'anin ƙaddara. Ƙala, sai ce, ya bunayya, ya kai wannan yaro na, ata ƙara'ul ƙur'ana, kana karanta ƙur'ani? Ma'ana za ka iya karanta alƙur'ani? Wato abin da su mutanen suke kace na ce a kai, akwai wanda suka tafi akan babu ita wannan ƙadara, ma'ana magana a ce komai tillan gini ran zane, ya ce to wannan maganar babu ita. Akwai waɗanda suka tafi daga cikin mutanen lokacin. Rigingimu dai ne aka yi da yawa, dan a lokacin ne aka samu ƙadariyawa, aka samu khawarijawa, aka samu waye, mu'tazilawa, duk a wannan lokacin ne. To shine ya ce, kaga ka hutar da kanka, baka karanta alqur'ani? Yace, a ina karanta. Yace, to karanta man suratul Zukhruf. Sai na karanta masa Hamim wal kitabil mubin, wato na rantse da wannan littafi, wal kitabi, na rantse da wannan littafi, al-mubin, abun wato al-mubin mai bayyana komai dalla dalla. To a nan jiya, ko da yake dai a talmihan ko talwihan ko khatafatan na yi magana akan inna ja'alna qur'anan, amma alkitabu Kamar yadda ya gabata jiya ɗin, shi an ambace shi da alkitabu ne saboda yukutabu. Ma'ana ƙur'ani ka iya cewa shi ke ɗauke da sirrin rubuta abu. Saboda haka albarkar alƙur'ani ne wannan zamanin ya samu printer, abubuwa na bugawa. Albarkar alƙur'ani ne saboda Allah ya ce da shi kitabu. Shi kuma kitabu abin da za a rubuta a aje shi ne kitabu. Kaga a taura, Linjila, duk wasu ababe ne Allah yake baiwa annabawan direct da su. Kaga Linjila misalin a taura, kaga ai addu'a su Annabi Musa yake bambaro ta, inda yake munajati da Allah ɗin. To in ya tsaya, ma'ana duk abin da za a gaya masa na farko Allahn, to dutse ne kawai sai in ya gama da ya kama sai ɓamɓaro. Kamar yadda ka san alawa, idan ka manna alawa da alawa da ka ɓamɓaro sai ta ɓallo. To haka dutsen ya zama. Saboda haka dutse na farko, allon farko, allo na biyu, allo na uku, allo na huɗu, to haka ya rungumo su. Saboda shi mutum ne mai ƙarfi Annabi Musa, abin da zai ɗauka yana da yawa. Na farkon da ya zo, kasan da ya zo ya samu harka ta caɓe, shi abin nan Samiri ya ja hankalin banu Isra'ila. Annabi Musa yana can yana miƙati, shi kuma kawai sai ya taro sai ya ce, ya Annabi Musa ga Ubangiji ku. Annabi Musa ya kiɗima ya tafi ya wahala. Wane ne Ubangiji? Ya ce ga wannan san. Sai aka rinka zagaye sa ana fito ana tafi, ana fito ana tafi, wai shine Ubangiji kuma shine za a nemi yaddarsa. To shine Annabi Musa da ya dawo allunan na farko yayi fushi kawai sai jefar da su. To dutse me zai yi? Farfashewa yi kawai sai ya farfashe. To da ya farfashe shine kuma da rigima tsakaninsa da ɗan uwansa, ya hankalinsa ya lafa kuma fushin nasu ya kwanta. To shine ya koma ya ce, Ubangiji na ga mutane na da samu sun yi ta'asa, gashi gashi. To shine sai kuma sai aka sake bashi wasu alluna. Amma ba wai kake zaton alluna ne irin wa'annan na ice, a'a, wajen dutse ne in ya tsaya inda yake munajatin kawai da an gama wahayin wannan kawai sai ɓaro, sai kuma sai na gaba, shi kuma sai a sai dinga ganin rubutun da ya cika sai ya ɓaro, da ya cika sai ya ɓaro, da ya cika sai ya ɓaro, da ya cika sai ya ɓaro. To haka har sai da allunan abin da ake son a ga a aiko masa da su suka ƙare, aka ce to shikenan, ɗauki ka je ka kai musu. To shine. To amma shi alƙur'ani kitabu ne, rubuta shi ake. A zamanin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a duk Makka mutum ɗaya ne yake iya rubuta, wato yake da language biyu, yake kuma iya rubutu da su, shi kaɗai ne. Abin nan Waqat bin Nofal, shi kaɗai yake rubuta a taura da Ibrananci ya fassara ta da Larabci. Sauran duk mutanen ummiyuna ne, sai dai su ji kawai. To amma shi kadai ne yake da wannan. To amma shi alqur'ani sunan alkitabu ne saboda yukutabu. Na'am. Almubin wato mai bayyana komai, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a tibyanan li kulli shay'in, kuma inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, la ma farratna fil kitab min shay'in. Inna ja'alnahu, mu mun sanya shi qur'anan, qur'ani ne abun karantawa, arabiyyan wato balarabe, ma'ana da harshen larabci shine arabiyyan. Larabci harshe ne wanda yake zaka ce ya fi kowane irin harshe fusaha da kuma iya bayyana abu. Ana cewa Imamu Suyuti lokacin da zai yi tafsiri ya kammala tafsirin ɗaya, babarsu ta ce yanzu kai nan Kai nan yanzu zaka iya cika abin da Jalaluddin Mahalli yayi? Yace ai zan iya. Shine take tambayarsa, to sunan zaki nawa ya sani? Ya ce sunan zaki ya san 100 ba ɗaya. Sunan zaki kawai ana cewa da shi kaza, ana cewa da shi kaza. To kaga Arabiya littafi ne wanda yake da yalwa, yalwar da babu wani harshe da yake da yalwarsa. La'allakum, la'alla malamai, shi Imamu Suyuti yana cewa la'alla wato in ta zo a harshen Larabci littaraji ana cewa tsayi, amma a cikin Alkurani ba littaraji ba ce. Duk inda ka ga la'alla a cikin Alkurani sunan ta haƙiƙa, ta aƙiluna kwa hankaltu. Ma'ana in dai har mutum zai rinka karanta Alkur'ani to zai zamanto mai hankali. Wa innahu, yadda lamarin da sha'anin yake, fi ummil kitabi, shi Alqur'ani yana cikin ummil kitabi ladaina a wajenmu, la aliyun maɗaukaki ne, hakimun mai hikima, ma'ana mai bayyana komai. Faqala sai ce aka dari mal ummul kitab, ka san ummul kitab ɗin nan? Qul sai ce Allahu wa rasuluhu, Allah da manzansa alam su ne suka sani. Qala sai ce fa innahu kitabun, wani littafi ne, katabahu Allah, da Allah ya rubuta shi qabla an yakhluqa al-samawati wal arda, kafin ya halicci sammai da kasai. Fihi, wato a cikin wannan littafin na Allah yana daga cikin abin da ke rubuce a wajensa, inna fir'auna min ahlin nar, fir'auna dan wuta ne. Kaga a lokacin fir'auna babu magana ma zai zo, amma an rubuta cewa inna fir'auna min ahlin nar. Wa fihi, wato a cikin littafin akwai tabbat yada Abi Lahab, an tsinewa duk wani ƙarfi da Abu Lahab yake da shi. To a lokacin babu zancen Annabi Ibrahim ba, balantana a ce har wato wa'annan su samu. To amma Allah a wajensa shi abin haka yake, tabbat yada Abi Lahab. To kaga wannan yana nuna cewa wato kaddara ɗin nan abin da Allah ya shirya tintintini shine abin da yake wakana, ba wani sa ba. Na'am. Sai wanne? Qala Ata'u, Ata'un ya ce falaqitul Walid ibn Ubadata, sai na haɗu da Walid dan Ubadata dan Samit, sahibi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato abu sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasaltu, sai na tambaye shi, ma kana wasiyatu abika, me wasiyar babanka inda al-maut yayin rasuwa? Kana sai ce da'ani abi, babana ya kira ni, faqali ya ce da ni, ya bunayya, ya kai dana, ittaqillah, kai tsoron Allah, wa alam, ka sani, annaka kai lan tattaqi Allah, ba za ka iya jin tsoron Allah ba, hatta tu'mina billahi, har sai ba da ka ba da gaskiya da Allah, wa tu'mina bil qadr, ka ba da gaskiya da kaddara kulli dukkanta, khairihi abu mai daɗi, wa sharrihi da abu mara daɗi. Fa in mutta ala ghairi hadha, idan ka mutu ba akan wannan gwadaben ba, da haltar nara, Allah zai kurumsa aka wuta. Wa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah tsira da mun tabbata gare shi ya kuli yana cewa inna awwala ma khalaqa Allah, farkon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta, alqalama, alqalami. Fa qala, sai ce uktub, rubutu. Qala, ya ce ma aktub, me zan rubuta? Qala, sai ce uktubil qadar, ka rubuta kaddara, ma'ana abin da muke son za mu, ma kana wa ma huwa ka'inun, abin da wato ya kasance da abin da zai kasance duk ka rubuta, ilal abda, har zuwa abada, wato Abdul abidina. To ana cewa a wata riwaya shi alkalami ɗin nan, wato da Ubangiji ya ce da shi ya rubuta, to yana rubutun wannan ma kana wa ma yakunu ɗin nan, ya bayanin annabawa, in annabi al'umma su ta kaza za a yi mata kaza, in aka yi kaza za a yi mata kaza. To in ya wuce ya zo zamanin fataya ya yi rubutu, zamanin annabi duk komai dai a tsare. To da ya zo a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kawo kan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce da shi ta'addab ya qalam, ya ce alƙalami ayi ladabi a san wani rubutu za a so mai. To da Ubangiji ya ce da shi ta'addab ya qalam, sai ya tsage. A da alƙalami ba yi da tsaga, amma da aka ce da shi ta'addab ya qalam, ka san me za ka rubuta, ka zo ga al'ummar babban mutum, to sai ya tsage. To saboda haka wannan ita ce sunna ta alƙalami har yau, idan alƙalami ba tsaga shi aka yi ba zai yi rubutu ba. To shine sai ya ce to Ubangiji ni zan rubuta? Ya ce rubuta ummatun muznibatun wa rabbun ghafur, al'umma mai zunubi kuma Ubangiji mai gafara.
Saboda haka za a ga hanyoyin gafaran da Allah ya shirya al'umma annabi suna da yawa, ga sunan barkatai. In ba ka yi wannan ba ka yi wannan, in ba ka yi wannan ba ka yi wannan. Saboda haka rashin dabara ne ka dubi wani rukuni na jama'a ka ce duk 'yan wuta ne, ko wa'annan ba na Allah ba ne. Haɗari ne. Ni abin da yasa kullum nake gode wa shehananmu, wato ƙasar nan muna zaune alhamdulillah shekara da shekaru ba mu taɓa jin wani malami ya ce kada a bi wani sallah ba. Misali, ko a ce ɗan Tijjaniya ya ce kada a kuskura abu wanda ba ɗan Tijjaniya ba sallah, ba mu taɓa samun wannan ba. Ko kuma a ɗan Ƙadiriya ya ce kada a kuskura abu wani wanda ba ɗan Ƙadiriya ba sallah, ba a san wannan ba a ƙasar nan, ba a san wannan ba. Balantana har a zo a ce ai kaza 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 kaza, abubuwa waɗanda suke kawai kamar addinin nan na aljihun mutum ne, wanda kake so za ka sa, wanda ba ka so ka cire ka yadda shi. Ba haka addini yake ba. Addini kayan Allah ne. Duk wanda ka gani a duniyar nan ba wanda ya kawo kansa, kowa gayyatar Allah ce. Yadda kake ganin kana da special invitation daga Allah shi ya kawo ka, haka ya kawo kowa. Kuma yadda kake ganin Allah ya baka abin yi, ya baka wata dama, haka ya ba kowa. Saboda ka wa iyaka ka iya da kanka, yawa ka iya da kanka. In kana ganin kana da ƙoƙarin ibada ne, Allah ya karɓa. Amma wani wanda kake ganin shi bai da ƙoƙarin ibada, baka san me yake yi ba, baka san me yake ba. Saboda haka wa iyaka iya da kanka, kai dai kai ta lallashin Allah, Allah ya karɓi abin da kake, kuma Allah ya sa ka samu ka cika da imani, shikenan. Amma ka daina shiga harkar wani, shine hanyar zaman lafiya fa. Yawwa, yanzu kai inda shehanai masu irin wannan tarbiyya ce, yanzu alam na musulunci duk ba ya hargitse ba. Eh, inda a ce dan ɗariƙa in ka karɓi ɗariƙa za a ce da kai to a hir duk wanda ba ɗan ɗariƙa ba kar ka bi shi sallah, to da yanzu alam ɗin bai rikice ba. Amma mu ba mu da wannan. Mu yadda manzon Allah ya faɗa cewa sallu khalfa man qala la ilaha illallah, a nan aka ɗora mu, a nan muke. Duk wanda ya ce la ilaha illallah in dai ya tashi zai sallah sai mu bi shi. Ya ba wani ake wa sallah ba, ba limamin wani masallaci ake wa sallah ba, ba wani masallaci ake wa sallah ba. Ita kanta Ka'aba wajen dubawa ne kawai, Allah ake wa sallah. To ka gani, Allah ya sa mu dace. To sai wanne? To wannan alai sani wanda madubin da aka saba da shi ba. Wa qala Abdullah, yawa ashe wajen karatun yana nan yana gefe. Wa qala Abdullah ibn Fayruz ad-Dailami: ataitu Ubay ibn Ka'b فقلت له: وقع في نفسي شيء من القدر، فحدثني بشيء لعل الله تعالى أن يذهبه من قلبي. فقال: لو أن الله تعالى عذب أهل سماواته وأهل أرضه لكان غير ظالم لهم، ولو رحمهم لكانت رحمتهم إياهم خيرا لهم من أعمالهم، ولو أنفقت مثل أحد ذهبا في سبيل الله تعالى ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر وتعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وأن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، ولو مت على غير هذا لدخلت النار. قال: ثم أتيت عبد الله بن مسعود فقال مثل ذلك. ثم أتيت حذيفة ابن اليماني فقال مثل ذلك. ثم أتيت زيد بن ثابت فحدثني عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل ذلك. An karɓo daga Sayyidi Abdullahi a ɗan Fairuz. An karɓo daga Sayyidi Abdullahi ɗan Fairuz a Dailami ya ce, na zo wajen Sayyidi Ubayyu ɗan Ka'abu, fa qultu lahu, sai nace da shi, wa qa'a fi nafsi shay'un min al-qadari, ni fa na samu matsala a wajen sha'anin kaddara, ma'ana imani da ita na samu kaddara, na samu matsala. Saboda haka na zo wajenka, fa haddisni bi shay'in, Ka zantar da ni wani abu, la'alla Allah ta'ala an yusibahu min qalbi, ta yi Allah ya tafiyar da wannan hargitsin da ya faru a zuciyata na rashin yadda da kaddara. Faƙalar sai ce lau anna Allah ta'ala, sai yake cewa da ni, da Allah Maɗaukakin sarki azaba ahla samawatihi, da zai azabtar da ahalin sammai bakwai, wa ahla ardihi, da na ƙasai bakwai, la kana gaira zalimin, ba fa zaluncin zai ba. Da zai ce sammai da samman nan bakwai da mala'ikun da ke ciki duk ya yi wuta ya sa su, to ba zalunci ba. Ƙasan nan da tun daga ta ɗaya har ta bakwai da abin da ke ciki da abin da ke samanta, ya ce duk a sa su wuta, ba fa zalunci ya yi ba. Yawwa, domin ƙa'idar zalunci ka yi tasarifi a kayan wani. Kai ne ka sha wahala sai ka samu kuɗinka da ko kai kwadugo kai kwangila kai kasuwa kai, sai ka zo cikin jama'a ka ɗauko rafa ta 100,000 kana yayyagawa. Alhaji Abdullahi ya dafa baki. Da wa za a yi rigima? Babu. Na kaushi kenan, naka ne, shi yasa ba za a yi rigima da kowa ba. Kawai sai dai waɗanda suka san abu ne mai amfani su ce wani lafiya, amma ba wanda zai ce da kai ka taɓa masa kuɗi. Saboda me? Saboda naka ne. Amma kuɗin da ke aljihun wani, ba wai ka sa hannu ka ɗauka ba ka je ka ɓatar, a'a, ka ce da shi ma ya kamata a yi kaza, to a naka sai ta yi zafi. Ina fata mu lura, ya kamata a yi kaza na kuɗi, to wannan kawai za ka faɗa sai a narka ta yi zafi. Saboda me? Saboda yana kallon kuɗinsa ne a baki, abin da ya ga dama ya yi, wanda bai ga dama ba a zira masa ido. In mutum yana da wata rawar gani ya je ya nemi nasa. To wannan ita ce ka'ida. To akan wannan ka'idar shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala in ya kona duk wanda ya kona ba zalunci ba, tunda da zai halicci wannan abun wa ya taimaka masa? Ko da tunani wa ya taimaka wa Allah cewa Ubangiji na ga za ka yi halittar kaza, to ga shawara, wa ya taimaka wa Allah da ita? To tunda shi kadai yayi shawara sai yayi tunanin sa ya tsara ya sa ƙarfin sa yayi, to inda ya ga dama sai ya sa kayansa. Ba ka ganin yaro zai fito bakin hanya ya yi fitsari ya kwaba ƙasa ya yi gida, in wani ya taba ya za a yi? Ba balahira za a yi ba. To amma da yake nasa ne, in ya gama in ya tashi sai sa kafa ya tashi sai tafiyarsa. To duk wa'annan ababen idan da za ka fahimce su sai ka fahimci wato ɗan adam da mallaka, to a bashi da kayansa. Yawwa, in mutum ya mallaki abu to a daina masa interfering, a zira masa ido. Yawwa, to sai wanne? Sai wanne?
ولو رحمه.
Walau rahimahum, wato da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jin kansu su waɗannan halittar lami lakana rahmatu, da rahmarsa ta kasance iyahum gare su khairan lahum, ita tafi alkhairi a wajensu min a'malin, fiye da ayyukansu. An fahimci maganar nan? Misali abin da yake cewa da Allah zai ɗauki mutane ko halittarsa, halitta daga cikin halittarsa, ya sa su aljanna, shin da aikin da suka yi wa Allah da aljanna wane fi yawa? Yawa! Kaga aikin nasu, aikin da Allah ya yi na aljannan ya fi aikin nasu yawa, musamman idan aka san yadda Allah yake sayan haja a lahira. Wata rana na gaya wa Halifa wani bayani da na ji daga wajen Shehu Ibrahim. Ya ce wani mutum ne cikin sahabban Annabi ya rasu, to sai wani ya yi karambani. Kullum ba a so in kana zaune da babba ka saba karambanin cewa kaza, a'a, ka rinka bari har sai an tambaye ka. To sai wani karambanin cewa ai wannan mutum kai wani an ji daɗi, wani an ji daɗi ana aljanna. Sai ce ai wannan ai ba dan aljanna ba ne, dan wuta ne. Sai aka dafa kai. Ya ce an je wani yaƙi, ya ɗauki wani abu. To kuma idan aka je lahira sallah 70 za a ƙirga, Sai a ce anini. Ya gani ba ya faɗa, ita lima a sallah ta yara. To sallah in ta je lahira to arha take. Yace ta yi arha. 70 za a lissafa a ce to anini. Ka san me yasa? Wato shi Allah shi ne mawadaci, kuma shi kaɗai ne mawadaci. Wannan anini ɗin nan kaya ne na ɗan adam mabukaci. Saboda haka ka sai kadararsa da tsada, shi ne ka taimake shi. Ita kuma sallah ba kowa aka yi ba sai Allah. Saboda haka kayan Allah ne, in aka yi sallah an yi kayan Allah. To saboda haka kai da kayan ka ba sai ka sayar da kake so ba, kuma musamman tun daga mabukaci. To wannan shi ne. To shi yasa wato kake ganin magabata babbar hikimar da suka yi da suka kauce wa duniya. Na fata mu lura, wannan duka lakace-lakacen idan kana nesa ba zai taɓa ka ba, amma in kana kusa to dole wannan lakace-lakacen ya taɓa ka. Inna lillahi ibadan futana tsallaqu dunya wa khaful fitana. To wannan shine hankalin nasu. Eh, ah, to ai yanzu misalin tafalisin nan da za a yi a lahira wanda za a yi wasu, Allah ya kiyaye mu. Akwai asarar da ta wuce wannan? Kaga babu. Na malam zani. Wace za a keɓe kuwa? Sallah ai sallah in ba farilla ba ana maganar wata sallah? Nafila sallah ce? Na? Eh, to na fi saba da na zakirin. Ai sallah mala Abdulkadir a lahira farilla ake magana. Yalla bai, farilla ake magana an kaji ana magana sallah a lahira. Dama ita nafila amfaninta, manzon Allah ya faɗa, ya ce amfanin nafila idan kai farilla ka zamanto akwai matsala. To sai Ubangiji ce kai bawa na yayi sallah, amma sallar nan akwai ta samu tana da gurguntaka ko tana da matsala guri kaza, amma ku duba in yayi nafila ku iba ku gyara masa. To a nan ne amfanin nafila yake. Idan ba farilla ai babu maganar nafila. Eh, to sai ne. Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau anfaqta, da zaka ciyar da misla, walau anfaqta misla uhudin zahaban fi sabilillahi, da zaka ciyar da abu kamar dutsen Uhudu zahaban na zinariya, yawa, fi sabilillahi saboda Allah, ma qabilahu Allahu minka, Allah ba zai karɓan maka shi ba hatta tu'mina bil qadar, har sai ka ba da gaskiya da kaddara. Wata alama ka san cewa annama asabaka, abin da ya same ka, lam yakul yukhti'aka, ba zai kuskure maka ba. Wa annama akhta'aka, abin da ya kuskure maka, lam yakul yusibaka, ba zai same ka ba. Walau mutta ala ghairi hadha, da zaka mutu ba akan wannan aqidar ba, da zaka mutu ba akan wannan fahimtar ba, la dakhalta nar, da sai ka shiga wuta. Kala ya ce summa ataitu Abdullahi ibn Mas'ud, sai zo wajen sai da Abdullahi dan Mas'ud, na kawo masa irin wannan shakawar. Fa qala misla zalika, irin wannan magana ita yi ta saman. Summa ataitu Huzaifa al-Yamani, sannan sai yake Huzaifa al-Yamani, fa qala misla zalika, sai ta saman irin wannan magana. Summa ataitu Zaid ibn Sabit, sannan sai zo wajen sai Zaid ibn Sabit, fa haddathani an misl zalika, fa haddathani an Nabi sallallahu alaihi wasallam bi misl zalika. Ya gaya man ya ce manzon Allah haka ya faɗa. Abinda ake so ka yadda da kaddara, abin da duk ya same ka ka ɗauka dama can haka abin Allah ya shirya zai same kuma gashi ya same ka. Abinda duk baka samu ba ka ɗauka dama ba rabanka ba ne. Kamar yadda bayani ya gabata, kullum idan Allah ya sa mutum ya yadda da wannan, to zai samu hutu kuma zai hutar. Amma idan baka yadda da wannan ba, ba za ka huta ba ko ba za a huta da kai ba. Menene ba za ka huta ba? Za ka rinka tunanin cewa ai ko rashin ƙoƙarinka ne, ko kuma a'a wani ne da baya so shi yasa baka samu ba, ko kuma a'a wani ne da bai tsaya maka ba shi yasa baka samu ba. To daga nan ba za ka hutar ba. Shikenan sai ka rinka ganin laifinsa, ai yayi ma kaza, ai kaza kaza kaza, ai kaza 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 kaza.
Saboda haka shi yasa ba da gaskiya da kaddara yake da amfani a wajen mumini. Ka huta, ka huta. Yawa, ko ma menene ture shi, sunansa wahami, sunansa ba da gaske ba, sunansa ba tabbas, sunansa zato, sunansa zato mara kyau, sunansa mummunan zato, sunansa rashin yadda da Allah kai tsaye. Amma in kai da Allah shi ke nan sai ka samu natsuwa, ka huta, ka hutas. To wannan shine amfanin kaddara. Kuma ko ka yadda ko kakka yadda, abin haka yake. Yawwa, ko ka yadda ko kakka yadda, abin haka yake. Eh, shi kullum abin da dai ba a so ka yi tawakuli, ma'ana abin da bakinka zai faɗa ya ki faɗa, abin da idanka zai yi zai gani ya ki gani, inda kafarka za ta je ta ki zuwa, abin da ƙwaƙwalwarka za ta yi tunani ta ki tunani, ka ce a ai na dogara da Allah, ai komai a hannun Allah yake, shine mai komai. To wannan ba a yarda da wannan, sunansa tawakuli. Amma tawakkali duk komai ne in ka cike fom kai komai ka miƙa, kai signing ka miƙa, sai ka ce to Allah kuma na dogara da kai. To wannan shine. To sai wanne? عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله عز وجل خلق خلقه في ظلمة فألقى عليهم من نوره، فمن أصابه من ذلك النور اهتدى، ومن أخطأه ضل. فلذلك أقول: جف القلم على علم الله تعالى. رواه الترمذي. An karɓo daga Sayyidi Abdullahi dan Amr, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ji manzo Allah tsira da min tabbata gare shi ya kule yana cewa inna Allah azza wa jalla, hakika Allah mai girma ɗauka, khalaqa khalqahu, ya halicci halittarsa, fi zulmatin, a cikin duhu, fa alqa alaihim min nurihi, sai ya wato jefa masu haskensa. Faman asabahu min zalika nuri ihtada, wanda wannan hasken ya same sai shirya, wa man akhtahu, wanda ya kuskure masa, dalla, sai bata. Fa su faɗi zalika, saboda wannan ne aqulu, nake cewa da ku, jaffal qalamu, wato alqalami ya riga ya bushe, ala ilmin Allah, bisa ilmin Allah abin da ya rubuta ya shirya shi. Tirmidhi ne ya rawaito shi. To a nan rakami, to kafin rakami a nan abin da nake so mai la'akari da shi, Malam Abdulkadir, da yake cewa a inna Allah azza wa jalla khalaqa khalqahu fi zulmatin. Idan ba a manta ba, a cikin bayani can kwanaki da nake mana, lokacin da Shehu Ibrahim yake fassara mana Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubaraka زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. To idan ba a manta ba, na yi mana bayanin yadda Shehu ya raba haske kala huɗu. Kala ɗaya shine hasken Allah, ta yadda Allah yake cewa Allahu nuru samawati wal ard, duk abin da kake gani samai da kai sai ɗin nan, to hasken Allah ne ya riske shi yasa ake ganin su. Ma'ana duk abin da hasken Allah bai zo masa ba, to wannan abin sunansa babu. To babu kuwa ba wanda ya san babu sai Allah. Saboda haka duk abin da ba a gani wato sunansa babu. Ina fata magana ta fito fili. Amma abin da hasken Allah ya riska sai zamanto ya fito. Kamar misali yanzu, wannan misali ne na duhu, shine yasa a nan abin da yasa na dawo mana da wannan maganar, saboda mu yi linkin ɗin wancan fahimtar da wannan hadisin. Yawwa, mu haɗa wancan fahimtar da wannan hadisin, mu ga cewa abu ɗaya ne. Cewa inna Allah azza khalaqa khalqahu fi zulmatin. Ina fata mu lura, khalaqa khalqahu fi zulmatin, Allah ya halicci halittarsa a cikin duhu. Yanzu misali a masallacin nan ya zama yana cike makare da mutane, ko masallacin nan yana cike makare da wasu abubuwa, Da daddare gurin babu haske ko kaɗan. Dan Allah kai in ka zo me za ka gani? Ba za ka komai ba. To kaga ashe amma da an kunna fitila fa duk abin da ke nan sai ka gan shi. To wannan shine nurul lahi. Wato duk abin da hasken Allah bai zo masa ba to sunansa babu. To the same, wato fi nafsil waqti, jiya nake mana magana akan akwai gaba ta tsoka, akwai gaba ta hakika. To wannan gaba ta hakika idan hasken Allah bai zo mata ba to sunanta babu. Saboda me? Tana cikin duhu ne tunda hasken Allah bai zo mata ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Har yayi ƙarshe yake cewa inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Yace da su da awaki dabbobi ɗaya suke kafirai. Saboda me? Ga kunne ba kunne ba, ga ido ba ido ba, ga zuciya ba zuciya ba. Saboda me? Saboda hasken Allah bai zo mata ba ta yadda za ta zama to a cikin layin samu. Aisha ba da daga nan. Na yau to a dama ga wajen sana. To ina fata ai ya haɗu ko? Saboda nikan so a samu irin wannan, domin ni idan na Shehu Ibrahim ya faɗi magana to ba na taraddudi wajen yadda da ita da isar da ita. Yawwa, ayo ai Malam Abubakar gara in faɗi ni ko zan ce akan kowa haka yau jaba? To ni dai wala buƙatar idan nan Shehu ya faɗi magana to sunanta karɓaɓɓa, yaddadda, nagartacciya, ba na shakkun isar da ita a ko'ina. Ko Allah ya sa in dace da nassin ko ma Allah bai sa na dace da nassin ba, na san akwai shi. Wallahi ina karatun sira, idan na ji abin da Shehu ya faɗa, na ga wani mai littafi abin da ya faɗa, zan ce ina malam kafa ka ta zazze, Shehu Ibrahim ba haka ya faɗa ba. Wallahi tallahi kai na san Shehu Ibrahim ya fi shi sanin manzan Allah, ko waye ya fi shi karanta siran manzan Allah. Domin idan kana saurarar maulidin Shehu Ibrahim, kai ka ce a gabansa aka haifi manzan Allah. Tiryan tiryan za a rinka yi maka bayanin abubuwa. To yaushe wani kuma zai kawo maka wani kaulani ka saurare shi? Ai sai ka ce shine bai gane ba. Ya yi magana ta sosai. Wannan ni shine fahimta ta, kuma wannan ya ce matafiya ta game da Shehu Ibrahim. To ya yi kiwa ta magana. To sai wanne? To kaga dai yanzu wannan magana kaga da ya faɗe ta, to kaga gashi yanzu wannan hadisi ya zo ya fitar da ita. To amma abin da ke amfanin ka ji din ka sanin, to da ka zo irin nan sai ka ce gata gata, kaga sai ta fito fili. La yanbaghi tanazu'u fil qadari. Wannan nukta tana bayanin cewa aha mai suna ji ba kace mu ce la yanbaghi tanazu'u fil qadari, wato bai kamata ba a yi jayayya akan sha'anin kaddara. Fa innahu malam Qadir ya ce rakami. To a ce nake na biyu ne, akwai na biyu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نتنازع في القدر فغضب حتى أحمر وجهه حتى كأنما فقئ في وجنتيه الرمان، فقال أبهذا أمرتم أم بهذا أرسلت إليكم؟ إنما هلك من كان قبلكم حين تنازعوا في هذا الأمر، عزمت عليكم عزمت عليكم ألا تنازعوا فيه. An karɓo daga sai dai Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo Allah ya da musu tabbata gare shi ya fito wajen mu, wa nahnu mu natanaza'u fil qadr, muna tajayayya akan sha'anin kaddara. Fa ba manzo Allah sai yayi fushi, wato ma'ana wa'annan suna cewa ai abu duk komai ran gini ran zane, ayo ya za a ce ran gini ran zane, to in haka ne dan me mutane suke sallah, a bar sallah mana tun da ran gini ran zane. To ana wannan jayayya. To sai manzo Allah ya fito, faga ba sai ya bayyana fushinsa, hatta ihmarra wajhuhu, har fuskarsa ta yi ja, wato ma'ana idan suka yi ja saboda fushinsa da ya hatta ka annama fuqi'a fi wajnatayhi rumman, kai ka ce rumman ne Aka kwalkwalo, ma'ana idansa ne ya fito ya faɗo a kundukukinsa, yadda idanuwan manzon Allah wato suka furfuto na nuna fushinsa. Faƙaɗa sai ce, abi haza umirtum an bi haza ursiltu? Shin wai ku da kuke wannan jayayya, haka na ce da ku ku rinka jayayya akan wannan lamari? An bi haza ursiltu, ko kuma abin da yasa aka aiko ni kenan? Inna ma ahlaka man kana qablakum, to bara in gaya muku, wa'inda suka gabace ku kadai sun halaka ne hina tanazu, yayin da suka yi jayayya fi hadal amr, a cikin wannan lamarin na kaddara. Azamtu alaikum, ina hada ku da Allah. Azamtu alaikum, ina hada ku da Allah, Allah tanazu fi, kada ku saki jayayya akan sha'anin kaddara. عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن عبد حتى يؤمن بالقدر خيره وشره، وحتى يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه، ما أخطأ وما أخطأه لم يكن ليصيبه. An karbo daga Sayyidi Jabiru, Allah ya kara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da min tabbata gare shi ya ce, la yu'minu ahad abdun, wani bawa baya zama mumini, hatta yu'mina bil qadar, har sai ya ba da gaskiya da kaddara, khairihi, abu mai daɗi, ya san daga Allah yake, wa sharrihi, da abu mara daɗi, ya san cewa daga Allah yake, wa hatta ya alama, har sai ya san cewa annama asabahu, duk abin da ya same shi, lam yakul yukhdi'ahu, wallahi ba zai kauce masa ba, wa annama akhtahu, abin da kuma ya kauce masa bai same shi ba, lam yakul yusibahu, dama duk ciwon da za a yi ba zai same shi ba. To kagan aka yi wannan sai a samu hutun rai. Yawwa. عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ستة لعنتهم لعنتهم لعنهم الله، وكل نبي كان الزائد في كتاب الله، والمكذب بقدر الله، والمتسلط في الجبروت، ليعز بذلك من أذل الله ويذل من أعز الله، والمستحل لحرم الله، والمستحل من عترة ما حرم الله، والتارك لسنتي. رواه الترمذي والحاكم بسند صحيح. نعم، رقمي na ɗaya to na wannan shafin ko wancan? To yake cewa mun zo shi ko yake cewa fal maqsumu lishakhsi, abin da aka raba wa mutum, labudda an yasila ilaihi, lalle ne ka sani sai ya sadu da kai. In dai Allah ya shirya maka wani rabo, to babu wata makawa, wallahi sai ya sadu da kai. To wa ma lam yakun lahu, abin da bai kasance nasa ba, la yumkin an yasila ilaihi, ba za ta taɓa yiwuwa ya sadu da wato da shi ba. Kama kila, kamar yadda ake cewa, lau harabal insan min rizqihi, da mutum zai guje wa arzikinsa, la'adrakahu, da ya la'adrakahu rizquhu, da arzikinsa ya ji ya same shi, kama yudrikuhu al-mautu, kamar yadda mutuwa duk inda ya guje mata za ta je ta same shi. To a nan Shehu Ibrahim yana da wata magana, amma ba saba wa wannan magana ta yi ba. Shehu Ibrahim abin da yake cewa arrizqu rizqani, rizqun ya atika wa rizqun ta'ati ilayhi. Kaga duk magana ɗaya ce. Shehu Ibrahim yake cewa arziki kala biyu ne, wani arzikin zowa zai kana gida ya same ka, wani arzikin kuma kai za ka je ka same shi. Kai ka dai arzikin ka ne. Yawa. To amma wannan tana magana ne akan cewa mutum ya samu natsuwa, ko da a ce wannan abu arzikinsa ne ya gudu ya bashi. Kako dan adam ba zai wannan ba, sai dai abin da dan adam zai iya abin nan ya nema ya rasa, ya yi muhawala ya kasa samu. To shine ake baka misalin ka natsu, dan ka nema baka samu ba, in dai nakan ne to wallahi zai zo ya same ka. Yawa, balantana ma ka gan shi ka gudu. To in ma ka gan shi ka gudun, shi kenan, shi zai je ya same ka. Aka ba da misali da mutuwa. Kaga ita mutuwan mutum, idan mutum zai ce shi zai guje wa mutuwa, to ai mutuwa za ta je ta same shi. Wai ana ba da wani misali, wani mutum ne da ya tashi da safe, sai ya sa ƙasa sai duba, Sai ya ga cewa a yau in ya fita maciji sai ya sare shi. Shikenan sai ya ɗauko bargo sai ya hau kan gado ya lulluɓe ba fita. Ana nan ina ya Allah babu ya Allah. Can da yamma sai wani abokinsa wanda suka daɗe ba su sadu ba sai ya dawo. Ya dawo daga unguwa da karsashi da komai, ina wane? Ci ai yana ciki. Muna Allah wane yana jin sai zumbur ya tashi sai fito. Muna lafiya, yaushe ka zo? Yanzu na zo wallahi. Ai kuma shikenan sai ya fito ne ya shiga ruruma ta murnar dawowar aboki. Wallahi dawowa ta kenan, ina zuwa da ce kana ina gani na lafiya gari lafiya alhamdulillah, ya kaza ya kaza. Kaga da Allah abin da za mu so yake ka zo da Allah rakanin nan zan je in dubo ta gona ta saboda gobe akwai wata magana da za mu yi akai. Kiga ya manta, ya manta. Ai kuwa suka fito, da suka fito yana tsallaka wata hanya sai wani kwamarci yana gefe kawai sai ya kai masa tsara. Ya za ka yi da Allah? Ai Allah abin da za ka yi masa ka sallama. Inda a lokacin da ya duba gan sai ce to Ubangiji ka kare ni, dan Allah Ubangiji kare ni. To da shi kenan sai fitowarsa. Amma tun da yake ba zai fito ba, Ubangiji ce to ba za ka tsere mana ba. Kuma Allah yana da wani abu, idan Allah yana son yayi abu to wayanka sai an so ma cire wayan, ba daga baya aka sa maka shi ba. Idan hankali ne ba daga baya aka sa maka shi ba, to sai a cire shi kawai sai ka zama firi, mota ce ba birki, in ta da kigaru a duba a danna. To haka Allah yake yi. To idan misalin abin da yake so ya faru ya faru, sai ya dawo ma da hankali, sai ka ce kai da na yi kaza da kaza bai faru ba, eh na so ake sai kai to kayan an dawo maka da hankalinka.
Duban ya kamata mu rinka yi kenan.
Me? A'a, ni ba in ji ni ba, ni ba in ji ni ba. Yawwa, ni ba in ji ni ba, amma dai wata kissa ce ta faru na ba da ita. Malam Abubakar ko kuma a mahallinta. Yawwa, ba magana muke akan duba ba. Yawwa. Eh. Yawwa, an fa'idantu. Kissa ce ta zo a mahallinta aka kawo ta, ta daɗa fito da karatu. To shi kenan. To sai wannan. A an karɓo daga sai na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce maza Allah tsina da musu tabbata gare shi ya ce, na sha'afa. Aha, law haraba al-insanu min rizqihi la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu al-maut wa ma ahsana ma qila. Mamakin kyan ma qila abin da aka ce. La ta'jalanna falaysa ar-rizqu bil ajali الرزق في اللوح مكتوب مع الأجل فلو صبرنا لكان الرزق يطلبنا لكنه خلق الإنسان من عجل. Yace la ta'jalanna, kada ka rinka gaugawa, falaisa rizqu bil ajali, arziki ba da gaggawa ake samun sa ba. Bahaushe ma yana cewa zafin nema baya kawo samu. Arziku shi arziki wato maktubun fil law, an rubuta a lauhul mahfuz, kowa arzikinsa yana nan ma'al ajilta da ransa. Ma'ana yadda ka san ajalinka yake tabbas, to haka arzikinka yake tabbas. Falau sabarna, da za a ce mu tsara mu bi a hankali wajen neman arziki, lakana rizqu yatlubna, da shi arzikin ne zai rinka wai ina wani ne, da Allah baka ga wani ba, shi a ban gaji wallahi ni shi nake nema, arzikin ne fa yake tambayar ka. Lakinnahu khuliqal insanu min ajli, sai dai dan adam an halice shi da gaggawa. To wannan shi yasa kaga galiban masu hali ba sa son mutumin da yake damun su da roƙo. Na fata mu lura. Amma da za ka ɗauke kai ba ka roƙon, su za su rinka neman ka da abin. Amma wanda yake zuwa ya manne kullum ya yi wannan magana ta safe ya yi ta yamma, to baya fa gabansu, baya gabansu.
Yawwa, saboda menene? Saboda su abin da za su bayar ai za su bayar ne. To dan me sai an zo an dame su? Abin da za su bayar za su bayar, wanda ba za su bayar ba ko kana wato ɗan gida ɗaya da su ba za su baka ba. To kaga wannan idan mutum duk ya san wannan ba zai ga laifin su ba. Saboda me? Saboda arzikin ma da zai fito wanda baka san daga inda yake ba, wanda yake hannun Allah ko ai baka san a ina yake ba. To in ka haƙura zai zo maka. Illa dai kawai idan ba a hana ai addu'a ba. Malam Abubakar, yawwa, Allah arzikin nan nawa idan a saman bakwai yake dan Allah a sauko da shi. Ina ƙasa, ina ƙasa, ina duniya, a guri kaza nake, Allah ka san inda yake. In a saman bakwai yake to Allah a sauko da shi. In a sama ta shidda ne, in a sama ta ɗaya ne, in yana tsakanin sama da ƙasa ne to Ubangiji a sauko da shi, ina jiransa. Idan ƙasan bakwai yake Allah a turo shi, ina nan. In makudan rana yake Ubangiji ina nan. In mafaɗar rana yake Ubangiji a turo shi, ina nan. In kudancin duniya yake, in arewacin duniya yake, to ni dai ina nan. To wannan ba a hana wannan addu'ar ba. Eh, duk yadda za ka yi magiya a taso ƙeyarsa ku haɗu, to wannan ba da ka iya yi. Eh, amma a ebo arzikin wani ba za a yi a baka ba. Allah ba zai ebo arzikin wani ya ba wani ba. Malam Bakar, akwai wani abin da wasu ke wani wannan yan magana da take dan zagaya almajirai, kuma da yawa fa sun tayi ƙarfi a wajensu. Wai idan kana kusa da babban malami, wai in ka kwana kana yala ɗikunka, wai sai ya ƙwace. Wai in ka an kawo abun wai shi kenan sai shi za a ba. Eh? Ba ji ba? Korami? Kororami? To ba da maka sai ko kai bayanin sirri. Inda ni ba ma san sunansa ba. To akwai shi ne? A'a, yo ai in dai arziki ne na mutum, wani ba zai, Allah ba zai ɗauki arzikin wani ya ba wani ba. Ni abin da nake ɗauka wahami ne yake ɗaukar almajirai. Shi malamin haka ya zo ba arziki? Shi almajirin haka ya zo ba arziki? Kowa da arzikinsa, amma wahami zai iya sa shi kenan ka kwana kana wurdi, shi malamin ka san wuridin da ya kwana yana yi. Idan ka zo ka same shi, kana nan ana nan, wanda ya shigo sai wani ya zo da wani kulli, to kaga sai ka rinka wannan lamari, wani na kwana ina wurdi an kai wa malam. Ai shi yasa zama da kusa da malamai ɗin nan yake da wahala. Duk wuridin da za ka yi su za su janye. To ni wanda malam muka ni a wajena wallahi wahami ne, wahami ne. In ma akwai nakalin da ake na wannan roramin, to ni a wajena wahami ne. Arzikin kowa daban yake. Kwanaki muka yi tafiya da malam dankali, shi ke nan dankali muna zuwa wani guri zan sha mai, kawai sai wani ya ce ai idan su mana ai sai a cika motar. To wajen 6,000 aka cika motar. Kuma da muka ja gaba sai muka je wajen wani ya ci gamsuwa ne idan aka fito, ya ce an fito guri kaza, ya ce to malam to a sauka lafiya. Sai ya kawo wani abu ya bayar. Shi ke tawo koma gida sai Alifa ya ce ba zan sake tafiya da kai ba. Wani ya laɗi guda ta ce ka je ka kwaci.
Wannan shi abin da yake faruwa
Da amana bakar yawwa.
kamar 'yan kasuwa ne, wannan babban ɗan kasuwa, wannan ƙaramin ɗan kasuwa.
Na'am. Na'am.
To idan suka haɗa makotaka, to idan mai sayan kaya ya zo, haja kulle a nan ta fi kyau, ta fi sai ya yi can ya bar ƙaramin nan.
Na'am. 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 Na'am.
To wannan in ba za a ga sai ga kamar
Yawwa, to magana ta fito, na yadda da kai.
misalin abin.
Na yadda da kai. To amma mu a nan ai muna magana ne ta usulu. Muna magana ta usulu, asalin abubuwa yadda Allah ya yi su. Ka gani ya kamata duk ire-iren waɗannan mu kakkaɗe su. Tunda kura ce. Misali, dan misalin kamar misalin da Malam Abubakar ya bayar, wannan babban ɗan kasuwa ne ya siyo kaya Holland, ya siyo China, ya siyo America, ya siyo ina ya sa. Kai kuma kayan ka kila yan China ne kawai. Zai hana kai arziki? Zai hana ka samu mai saye? Ka gani?
Amma dai an zo can za a yi.
Can za a yi, amma kuma ai ba za ka rasa rabanka ba. Iyakar rabanka shine naka, shi kuma nasu shine nasa.
Ni abin da nake so mu yadda da cewa rabban mutum ba zai wuce shi ba, kuma Allah ba zai yi mistake ya ɗauki arzikin wani ya ba wani ba. Ni wannan shine abin da ke fahimta ta.
Haka ne, dama haka kuma abin yake.
Yadda to shi ke gani.
Ai ba fahimta ba ce.
To ya kamata irin su malam su riƙa gyara fahimtar su.
Shi Hausa ma sun ce rabon kwaɗo baya hawa sama.
To ka gani rabon kwado bai hawa sama, ko ya hau ya sauko, tunda kwado bai iya hawa. Ka gani? To sai wanne? An Aishata radiyallahu anha an annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gama wannan rakamin ko? Yace kana ya ce sittatun mutane shidda la'antuhum na tsine musu.
Lakin nan
Ba ƙarasa baitin ba.
Au ba ƙara su baitocin ba. Lakinnahu sai dai wato falau sabarna lakana rizqu yatlubuna, da za mu yi haƙuri arzikin mu muna gida zai same mu. Lakinnahu sai dai khuliqal insanu min ajli, dan adam an halicce shi akan gaggawa. To kuma tunda an halicce shi akan gaggawa, kaga dole ya gaggawa, ba yadda zai yi. Yawwa, to abubuwa ne Allah shi yake da ikon haka. Ya halicci mutum da gaggawa kuma harkarsa ba za ta yi da gaggawa ba. To wannan shine sinadari da sirrin wahala. Eh, wannan shine sinadari da sirrin wahala. Kai an halicce ka da gaggawa kuma harkar ka ba a san ba ta gaggawa ba ce. Tunda da Allah yana so dan adam wato kamar yadda ake haifar shaidanu da sai a dinga haihuwarsa haka. To ba zai yi ba haka. Allah bai shirya haka ba. Al'ajal wal arzaq mahduda. Wannan nukuda za ta au. Sittatun ya ce mutane shida la'antuhum na tsine musu in ji annabi. La'anahumullahu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsine musu. Wa kullu nabiyyin kana, duk annabin da ka san an yi a duniya Allah ya turo shi. Na'am? Ba za shi ba? O ja shi ja ne. Wa kullu nabiyyin kana, duk wani annabin da aka yi a duniya to ya tsine musu wa'annan shida. Na farko az-za'idu fi kitabillahi, wanda yake ƙari a cikin littafin Allah. To wannan ƙari a cikin littafin Allah ya fi shafar Ahlul kitabi, amma mu ma ya shafe mu. Yawwa, alladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Waɗanda suke shiga ɗaki su rubuta rubutu saboda sun san suna cikin mutanen da ba su iya karatu da rubutu ba, sai su ce wannan abin daga Allah ne, saboda sun san ba wanda yake da complete din ita a taurar, su suke da ita, sai dai su fito su karanta wa mutane. Ba kamar Alkur'ani ba ne wanda ya zamanto Allah ya kira shi kitabu, kowa ya zama yana da shi, kowa yana da Qur'ani. Saboda haka shi yasa yana daga security da Allah ya baiwa Alkur'ani da ya mai da shi kitabu. To su abun ba a hannun kowa da kowa yake ba, saboda haka sai mutum ya shiga ɗaki ya rubuta wani abin da yake so ya ce to wannan attaura ne, wani yanki ne na attaura, saboda haka a yi ko kuma a karɓa domin maslaharsa ita ce a gabansa. To amma Alkur'ani ba zai karɓi wannan ba, saboda mi? Duk littattafan da Allah ya saukar a duniya babu littafin da yake da security daga Allah kamar Alkur'ani. Allah bai taɓa cewa zai kare attaura ba, bai taɓa cewa zai kare Linjila ba, bai taɓa cewa zai kare zabura ba, bai taɓa cewa zai kare wani littafi daga cikin littafan da ya aiko da su ba in ba Alkur'ani ba. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alkur'ani kuma mu muka ɗauki nauyin tsara Alkur'ani. Ba mu bawa annabi ba, ba mu bawa mala'iku ba, ba mu bawa aljanu ba, mu ne security Alkur'ani. To saboda haka Alkur'ani yau da mutum zai fito daga Makka Ya ce wa qul huwallahu ahad, sai a ce a'a, za mu malam ka ƙara wau. Yaro kankane zai ce a'a, ba wannan wau din. Shi kuma ya fito daga Makka, amma ga yaron shi ko bai taɓa fita daga Kano ba, sai ce a'a malam ka yi kuskure, babu wau, qul huwallahu ahad. To kaga Alqur'ani ba zai karɓi ƙari ba a nan. A zamanin Jamal Abdul Nasir, Yahudawa sun yi attempting, sun yi ƙoƙarin su ƙara wani abu a cikin Alƙur'ani. Akwai wasu ƙusoshi da notoci da suka kwakwance, waɗanda idan aka kwankwance waɗannan notocin to haɗari ne a tare da al'ummar musulmi. Kamar misalin wa man yarghab an millata Ibrahima. To in ka wa man yarghab an ko an millati ne ko millati ne ai ko, saboda an wa man yarghab an millati Ibrahima ko illa man safiha nafsahu. To kaga a nan in ka cire an a tsarin larabci ka ce wa man yarghab millata Ibrahim, to Alqur'ani gaba ɗaya ya canja ma'ana. Man yarghab millata Ibrahima, wanda duk yake sha'awa wato millata Ibrahima, ba wani wanda zai sha'awar abin da Annabi Ibrahim ya rayu a kansa sai wanda yake kawai sha-sha-sha, wanda yake bayi da rabo a wajen Allah. Haka magana take. Amma an kace wa man yarghab an millat Ibrahim, wanda yake ba wanda zai ki abin da Annabi Ibrahim ya zo da shi sai wanda yake sha-sha-sha. To kaga wannan shine daidai. To sai ya cire waccan kusar da an, sai zaman tun an zo za a karanta wa man yarghab millat Ibrahima, kamar irin su fawailul lil musallin, to ba za a kawo allazina hum an salatihim sahun ba. To kaga duk ire-iren waɗannan notoci ne suna nan a cikin Alkur'ani, in ka zare su to kayi ɓanna gundumemiya. To a zamanin Jamal Abdul Nasir aka yi Qur'ani irin wannan, aka kai ga buga shi. Wa man yabtaji ghayra al-islami, kaga wa man yabtaji ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu. Kaga an ga ce wa man yabtaji al-islama dinan falan yuqbala minhu, to kaga abu ya ɓaci in ba ka wannan gairar din ba. To suna nan ire-iren su. To da aka yi wannan a zamanin Jamal Abdul Nasir, sai Allah ya tona musu asiri, aka ga wannan Qur'anin, sai aka kama shi, aka kama wanda aka samu a wajensa. Ya zamanto sai da ya bayyana wanda ya buga Qur'anin da mabugar da aka buga da suwaye da ina ragowa, aka ɗauka aka ƙona duk waɗannan nuskokin. Shi wanda ya ɗauki nauyin buga wannan Qur'anin ba Yahudan, aka sa zarto aka raba shi biyu. To da aka yi wannan, Shehu Ibrahim ya je Misira, sai ya ce da Jamal Abdul Nasir, ya ce Jamal, eh, to akwai abin da ya wajen ba gare mu. Ya ce gafta malami ne. Ya ce tun da aka so mai yi Alkur'ani haka, to mu bullo wata hanya. Ya ce wata hanya kake nufi shehi? Ya ce a sa Alkur'ani a faifan garmako. A lokacin babu wani abu na kirki a kan faifan garmako in banda waƙoƙi na Ummu Kulsum da sauran mawaƙa, ba wani abu a faifan garmako. Shehu Ibrahim ya ce to a sa Alƙur'ani a faifan garmako, saboda nan gaba ba a san me zai faru ba, a daɗa yi wa Alƙur'ani security. Ya ce kuma ka bayar da kwafi na Afirka, da kaina zan kai wa ƙasashe na Afirka ta Yamma gaba ɗaya. A hannun Shehu Ibrahim aka sa su, ya je kowace ƙasa ya je danƙa wa shugaban ƙasar, shugaban ƙasar ya danƙa wa minista na harkokin yaɗa labarai, aka isadar da su ga gidajen rediyo. Shi yasa idan ka je Afirka ta Yamma za ka ji karatun Mahmudu Khalil Husari ya cika ƙasar, babu dai kamar Senegal. Yanzu a Senegal in yaro ya zo na yi maka karatun Mahmudu Khalil Husari, in dai baka gan shi ba sai ka ce Mahmudu kin ne. To a lokacin kuma dalilin ɗaukakar shi Mahmudu Khalil Husari kenan. Komai na Allah baya rasa dalili. Da aka nemi sauran makaranta su karanta, amma babu kuɗi, ba wanda ya yarda.
Mahmud ya ce to ni zan karanta, babu ba ko kwabo, ba allowance. Kamar yanzu gwamnati ce ga wani aiki ba allowance dan Allah, to kaga wanda zai karɓa ya sai wani da wani. To saboda haka Mahmud Halilu Husari bai yadda, sai shi ya yadda yayi alqur'anin nan aka buga. To daga nan kuma sai su sauran makaranta suke fargajaji, suka ga cewa ai yi masa zarra. To har yanzu Mahmud Halilu Husari a Misira babu wani malami makaranci irinsa. Eh, to saura kuma sha'anin tara abun duniya, wannan wani abu ne daban. Eh, to kaga alqur'ani shi yake da wannan, shi ba za a iya yi masa wannan ƙarin ba, Allah ya tsare. To amma za a iya yi masa ƙari. Kana fassara alqur'ani, ka dubi wani abin da kake da sha'awa, kake da ra'ayi, ka soka shi a ciki ba tare da ka samu wani nassi ko wani hadisi wanda ya goyi bayan fahimtar ka ba, ko wani malamin da ya goyi bayan fahimtar ka ba. To wannan yana daga cikin yawa alkur'ani ƙari. Eh, yawwa, domin shi wato a istinbati ko ijtihadi abubuwa ne da ake yin su idan akwai buƙatar a yi hakan. Yawwa, amma in babu buƙatar a yi hakan, kaga ba ya halitta kace na istinbadin kaza alhali gashi a cikin alkur'ani, ko na ijtihadin kaza amma ga abin a cikin alkur'ani. La ijtihada ma an-nass, ka gani ba a ijtihadi tare da nass. To wannan shine.
Dan ya samu an ka riƙa wa ke tsaya ijtihadi dan bidar aniya.
Na'am. To ka gani Allah ji kanshi Shehu Balarabe ya ce az-za'idu fi kitabillahi, wanda yake ƙari a cikin littafin Allah. To wannan Allah ya tsine masa, annabi ya tsine masa, annabawan Allah sun tsine masa. Wal mukazzibu bi qadarillahi, da wanda yake ƙaryata kaddara, yake cewa kaddara a'a kai mutane abin da aka yanzu kullum komai na yau yau ne yake faruwa. To wannan kamar ya kaddara, ya ƙaryata kaddara. Wal mutasallitu bil jabaruti, da wanda yake amfani da fawarsa li yu'izza bi zalika man azalla Allah, ya darata wanda Allah ya kaskanta, amma ya amfani da fawarsa ya girmama shi, shi ma tsinanne ne. Wa yuzillu man azza Allah, ya kaskantar da wanda Allah ya darata shi. Wal mustahilu li haramillahi, da mai halatta wato hurmi na Makka na Allah, shine haramun lahi, wanda zai halatta abin da aka haramta a Makka, to wannan shi ma tsinanne ne. Kamar misali mutum kaga an hana a ci tsintuwa, a ɗauki tsintuwa a Makka, to ka ɗauka kai amfani da ita, to wannan kaga haramun ne, ka halatta, ka keta alfarmar hurumi. To saboda kaga dan so ake maka in kai tsintuwa ma kaga ko jaka ka gani kar ka taɓa ta, sai dai idan kana nufin ka je ka kai wajen da ake ba da cigiya ne kawai, to ya halitta ka ɗauka, amma kana ganin kuɗi a kan sai ka wuce warka, shi ne zaman ka lafiya.
Na ya sata.
To wal mustahillu min ijrati ma harrama Allah, da wanda yake halatta abin da Allah ya haramta ga wato jikokina, wato su ne sharifai, kamar ci masu mutunci ko taɓa mutuncinsu ko tursasa su akan wani abin da Allah ya haramta. Wa tariku li sunnati, da wanda yake barin sunnata ya kama harkar gabansa. Qala al-ajalu wal arzaqu mahdudatun. Wannan nukta za ta bayani cewa ajali, wato ajali da arziki duk iyakance su, kuma na kowa daban yake, babu inda aka haɗa na wani da na wani. Amma za ta yi a ce a yi zamani ɗaya, Allah ya wani zai zama miloniya, to wane ma a lokacin aka sa masa, Wane ma a lokacin aka sa masa, to duk shekara ɗin zama lololi. To wannan a iya yi, amma ba dan wannan daga na wannan ba ne ko wannan daga wannan, duk ba haka ba ne. Haka nan mutuwa, a iya cewa wane lokaci kaza aka shirya masa mutuwa, wane ma lokaci aka shirya masa mutuwa, to su haɗu wani abu ya haɗa su mutu gaba ɗaya. To wannan shine. Eh. قال الله تعالى: فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. الله تبارك وتعالى يقول: فإذا جاء أجلهم، إذن أجل سيزو to la yasta'khiruna sa'atan, ba za su jinkirta awa ɗaya ba, kai minti 5, kai minti 1, sekon 1, ba za su jinkiri ba. Wala yastaqdimun, kuma babu wata fitsara ko kafirci ko wani abu na saban Allah da za su yi a ce kai gara mutane ai maza maza a tura su lahira, ba zai yiwu ba. Kowa sai lokacin sa yayi. To amma idan Allah yana so ya wahal da mutane, to sai wani ya ɗauki kansa shi gobe da nisa ne. Eh, yake nan, to Allah ya san ya wahal da shi, sai ya ɗauki kansa ai shi gobe da nisa ne. Ga ai misalin in ma shi gobe da nisan ne, wanda yake da tsawon rai za su yi rigima da shi. Misali in ma ka ɗauka shi gobe da nisan ne, ai wanda yake da tsawon rai ba za su yi rigima balanta na hayyace ya sa shi a allon ƙarfi. Yawa sai wanda kwanan sai ƙare. To kaga ashe da ƙarar kwanan, kaga ashe ta mai ce ce ta wanda ta kaddara ce, ta wanda kwanan sa dama ya ƙara ne. Eh.
Shi za a haɗa da kuma
Ya yi bayana ko ba haka suke ba? Ai ka san shi mai wa'azi so ake ya san komai, ya taba nan, ya bincike nan, ya bincike nan, ya bincike nan. Eh, ba wai dan ya san abu ba ko yana yin abu. Eh. Na'am. قالت أم حبيبة رضي الله عنها: اللهم متعني بزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم وبأبي أبي سفيان وبأخي معاوية. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنك سألت الله لآجال مضروبة وآثار موطوءة وأرزاق مقسومة لا يعجل شيئا منها قبل حله ولا يؤخر منها شيئا بعد حله. ولو سألت الله أن يعافيك من عذاب في النار وعذاب في القبر لكان خيرا لك. فقال رجل: يا رسول الله، القردة والخنازير هي مما مسخ؟ فقال: إن الله عز وجل لم يهلك قوما أو يعذب قوما فيجعل لهم نسلا، وإن القردة والخنازير كانوا قبل ذلك. رواه مسلم. An karɓo daga sayyidina Ummu Habiba, Allah ya ƙara masa yadda, ɗaya daga cikin iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tace: Allahumma matti'ni bi zawji rasulillah, Allah ka jiyar da ni daɗi da mijina annabi, wa bi abi Abi Sufyan, da babana Abu Sufyana, Allah ka jiyar da ni daɗi da ɗan uwana Muawiya. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da miki tabbata gare shi ya ce: innaki sa'alti Allah, ke kin roki Allah da ajalin mazarubatan, akan wasu waɗanda suke da ajali wanda an riga an zartar da ranarsa, an zartar da ranar zuwarsa, tana nan rubuce, magana ki ba za ta sa a ƙara ba ko a jawo ko a gusa, duk ba za ta yi ba, an riga an gama. Wa asarin mawdu'atin, da kuma gurabe ababen takawa, ma'ana kowa inda aka tsara masa zai mutu to sai ya taka gurin kana ya mutu. Wa arzaƙin maksumatin, da arziki abin rabawa, kowa an raba masa arzikinsa. La yu'ajjilu shay'an minha qabla hallihi, babu abin da zai gaggawa kafin lokacin zuwansa bai yi ba ya zo. Wala yu'akhiru minha shay'an ba'da hallihi, duk abin da lokacin zuwansa yayi to ba yadda za a yi a kare shi. Walau sa'alti Allah, da ma ina ma dai roƙon Allah kika yi, an yu'afi yake baki lafiya min azabin daga azaba fil nar ta wuta.
Wa azabin fil qabri, da kuma azaba ta kabari, la kana khairan laki, ida yafi miki alkhairi. Tunda wannan sai dai ki faɗa a ji daɗi. Eh, hakika miji idan matarsa ta ce Allah Allah ya ban man kai mai gida in daɗe muna zaune da kai, to ai kaga zai ji daɗi. To zai bashi ne? Ai kaga Allah ba zai bashi ba. Haka nan idan misalin kanwa ko ɗaya ta ce Allah baba, Allah ya ban man kai, wallahi baba kada Allah ya kashe man kai baba, mu daɗe muna ganin ka, Allah zai bashi? Kaga ba zai bashi ba, amma shi uban me zai ji daɗi. Haka nan idan kanwa ta ce da yayanta, yaya Allah ya ban mana kai yaya, kada Allah ya kashe mana kai yaya, zai Allah zai kiya? Amma kaga zai ji daɗi. To shine maza Allah yake cewa da roƙo kika yi Allah ya tsira da ke gaban azabar kabari, da fiye miki azabar wuta, da fiye miki alheri. Dan wannan abu ne an riga an gama, ko ki faɗa ko ki ki faɗa, to fa an riga an gama. Amma shi ɗan adam fa wannan gurin fa yana fa da wahala. Malam Kadir, yanzu dai kaga dai ga magana ta fito kwalo-kwalo cewa ta roƙi Allah, Allah ta roƙa, kuma a gaban annabi ta yi addu'ar. Kaga sai a ce addu'a ce karɓaɓɓa. Amma annabi ya ce an Allahumma a'a, wannan addu'ar taki sai dai a ji daɗi a rai. To amma ɗan adam yanzu waye za ka zo ka same shi ka ce wane sai za ka mutu? Yaya gabansa bai faɗi ba, eh, ya ji haushi, to sai ka zo ka kashe ni, za ka mutu, ina gaya maka sai ka mutu. Haushi mutum zai ji, ba zai ji daɗi ba, kuma wani sai je gaban sai ta faɗuwa, ya ta dukan uku. To ni wannan ban san wannan matsayaci me yake nufi ba, ni ban san. To yawwa sai suna riba sai je kai ƙara. To ran kai dai ina ƙararwa ne, duk abin da ya same ni to ku san cewa ya ce zan mutu. Haka bai ce kawai za ka mutu, ba gaskiya ba ne. To shi kenan.
Sai an karɓa addu'ar ta.
Na?
Amma kuma an karɓa addu'ar ta.
Eh, a'a, an karɓa addu'ar tata. Ai magana ce ta jin daɗin rai. Ai abin da yasa ta faɗa, ta faranta wa annabi, ta faranta wa babanta, ta faranta wa ɗan uwanta. Amma abin da take gudu an ƙi, ka gani? To ai ita abin da ta roƙa ba a yi mata ba.
Ya an mata.
Eh, to tunda ta ji daɗi take ba addu'a ba hauce ba ne, ba ce sai Allah kada Allah ya kashe man kai ba.
Ina nufin inda aka yi mata tun da ai duk ta riga su rasuwa wa'annan.
Eh, to amma dai haka ne, amma ita muradin ta Malam Abubakar ai magana shi kuma abin da annabi yake nufi, ai annabi yana nufin cewa inda in aka yi mutum addu'a kada ya mutu, za a karɓa a ce ba zai mutum ba. To ai da shi ne.
Da haka ne wannan ai a waje yake.
Yawwa, to ai shi ne shi ma annabin muradin sa kenan. Amma tunda Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna, ai kaga ba a ce ta yi abu mara kyau ba. Wa qulu lin-nasi husna, ku rinka ga mutane magana mai daɗi. To yanzu misalin ya halitta ka zo ka ce da mutum wallahi wani sai ka mutu.
Kai subhanallah.
Kaga magana ce ba wani ƙari kai ba, magana ce ta gaskiya, amma da yake ɗan adam baya son wannan maganar, to kaga haramun ne ka gaya masa wannan maganar, tunda ya ta shiga cikin wata hawifi fi gaira haƙƙin shari'iyya. Amma kuma ni da zato ne malam Bakar zaka ce ta samu tunda ta ji daɗin, annabi ya ji daɗin da maganar ta, shi sai di Muawiya da sai di Abu Sufyan sun ji daɗi. To amma dai ba muradin ta kenan ba. Shi kuma annabi kaga maganar da ya faɗa ai ita ce mawdu'in karatun. A san cewa dai cewa Allah ya raya ne, to magana ce mai daɗi, amma ajalinsa yana nan, Allah ba zai ƙara masa kwantai ba. Kuma dan ka shekarar cewa Allah ya kashe wani, Allah ya kashe wannan matsiyaci, to ba fa zai kashe shi ba sai lokacin mutuwarsa yayi. Tunda ajalin ne madrubatun wa arzaqun maqsumatun. To shine abin da ake so a fahimta. Eh, amma magana ce mai daɗi ka ce wani Allah ya ƙara maka tsawon rai, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara ja mana da kwanakinka. Ai magana ce mai daɗi wanda za ka faɗa a ji daɗi, kai ma ka ji daɗi, a ce kana cikin masoya masu fatan alheri. To ka gani. Amma dai ba don cewa ba za a tafi ba.
Eh, to sai wanne? Na wane ne? Sai wanne ban na dan kawo daga nisa na maka.
فقال رجل.
Na'am. Na'am, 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 na'am. Inna Allah an fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya rasulullah, to kaga wannan magana ta kwanta. Wannan magana ina son ta kwanta ko duk mun ittifaki haka. Yau wata gaba ce za a shiga, to yayi kyau. A fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya rasulullah, ya manzan Allah, alqinatu, wai tambaya nake yi, birai wal khanazir da alhanzirai hiya min ma musika, wai tana cikin wa'anda aka ce wa'anda aka shafe wa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, suna ciki ko kuwa? Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla, Allah mai girma ɗauka, lam yuhlik qauman, bai taɓa halakar da wasu mutane ba, aw yu'azzib qauman, ko ya azabtar da wasu mutane, fa yaj'ala lahum naslan, kuma ya ba su yaya. Ma'ana duk al'ummar da Allah ya halakar da su to sun gama yawo. Ma'ana wanda aka ce fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, wa'annan kakkai zaton cewa wai jikokinsu suna nan. Balantana wahami ya ɗauke ka cewa ai birai na yanzu Yahudawa ne na da, ko kuma alhanzirai, ba haka ba ne. Da Allah ya ce su zama birai kawai sai aka shafe su, aka gama da su. Saboda haka nan ana faɗa ko to wannan hadisi yana magana cewa a daina faɗar haka, dan hakan ba gaskiya ba ce. Duk al'ummar da Allah ya shafe to ya gama da ita. Eh, abin da ke mahallin shahida a nan, a to da babu birai ne, sai da aka shafe waɗannan suka samu, to su na da ba sa haihuwa. To saboda haka na da su ne dai, amma waɗannan da aka shafe su an halakar da su. To ita ce abu shine abin da ake so a fahimta. Na'am. Wa innal qidata, ya ce birai wal khanazir da alhanzirai kanu qabla zalika, ka gani ai akwai su dama kafin haka. To Muslim ne ya ruwaito shi. Wa qala Khalid al-Hazza'u radiyallahu anhu, qultu lil Hasan: ya Aba Sa'id, akhbirni an Adam alayhi salam, أللسماء خلق أم للأرض؟ قال: بل للأرض. قلت: أرأيت لو اعتصم فلم يأكل من الشجر؟ قال: لم يكن له منه بد. قلت: أخبرني عن قوله تعالى: ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم. قال: إن الشياطين لا يفتنون بضلالتهم إلا من أوجب الله عليهم الجحيم. وسأله عن قوله تعالى: ولذلك خلقتهم، ولذلك خلقهم، ولذلك خلقهم. قال: خلق هؤلاء لهذه وهؤلاء لهذه. نعم. وقال خالد، خالد يتي الحذاء، الله قال متى ده. قلت للحسن، سيدي للسيدي حسن، قلت للحسن وتسيدي للسيدي حسن البصري: يا أبا سعيد، أبو سعيد، أخبرني كمان لاباري عن آدم، أكان النبي آدم عليه السلام، أمين شاء الله يتبت قريشي، أللسماء خلق أم للأرض؟ شن أن halicce shi ne dan ya zauna sama ko kuma dan ya zauna ƙasa? Qala: bal lil ardi. A'a, annabi Adam an halicce shi ne lil ardi, dan ya zauna ƙasa, dama ba a halicce shi domin sama ba. Qultu, sai ya ce: ara'aita, ba labari, law ita sama, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa iz qulna lil malaikati wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Fa qultu, sai ya ce: ara'aita, ba labari mana, law ita sama, da misalin ya kame bai ci bishiyar nan ba, falam ya akul min ash-shajar, bai ci wannan bishiyar da aka hana shi ba, wala taqrabu hadhihi shajara, lam yakul lahu minhu budd. Sai ce a aiko ba za ta yi ba, aiko ba za ta yi, annabi Adam ba zai iya kamewa ba, ba zai yi ba. Kul, sai ce: akhbirni, ba labari, an qaulihi ta'ala, daga fadar Allah da yake cewa: ma antum alayhi bi fatin, ku ba masu fitina sa ba ne, ba masu fitina kowa ba ne, illa man huwa salil jahim, sai wanda dama Allah zai kurmusa shi wuta. Kada sai ce: inna shayatin, ai su shaydanu, la yaftinuna bi dalalatin, ba sa fitina kowa da fatar wasu, Illa man aujaba Allahu alaihi jahima, sai wanda Allah ya wajabta masa shiga wutar jahannama, shine shedanu za su tasiri akan batar da shi. Sai in aka taya masa bata sai ya tsaya, in aka taya masa wannan sai ya tsaya, in aka ce yayi wannan sai yayi. To shine wasu alahu ya tambaye shi an qaulihi ta'ala, daga fadar Ubangiji cewa wali zalika khalaqahum, saboda wannan ne ya halicce su. Qala, sai ce khalaqa haula ila hadhihi wa haula ila hadhihi, ya ce ya halicci wa'annan ne li hadhihi dan aljanna, wa'annan kuma ya halicce su da wato dan wuta. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi kursi Allah yake ga masa cewa da Allah ya halicci halitta kai, manzo Allah yake cewa faqabada qabdatan, sai Allah ya danka a ciki kawai sai ya aji, sai ci haula ila aljannati wala ubali, sai sake dankar abin da ya rage, ya ci haula ila nar wala ubali, ya ci wa'annan kuma yan wuta ne, ba wani uban abu uban ya ci a ai shikenan na gama. Saboda haka nan duk abin da yayi ba zai shiga nan ba, nan kuma duk abin da yayi ba zai shiga nan ba. Dan aljanna an san list ɗinsu, dan wuta an san list ɗinsu. Amin amin. Allah ya za mu cikin aljanna. Albarka shi Tijani. Na'am. To sai ne. Na'am. Allah ya sa. Alqulubu fi qabdati Rahman shine ko? Wannan nukta za ta bayani akan cewa zukata suna cikin dankar Rahman. To ire-iren waɗannan gurare sukan buƙaci a yi bayani a kansu. Wato me yasa ba a ce fi qabdatir rahim ko fi qabdatir lahi ba? Saboda shi ar-rahman wani ne wanda ya riga ya gama tsarinsa, wani abu ba zai sa a canja tsarin nan ba. Kamar yanzu misalin a ce a sa wasu mutane su a naɗa wani kwamiti, a ce mutanen da ke gurin nan a ebi wasu a yi masa kaza. Kwamitin ya je ya zauna ya yi nasa nazarce-nazarce, abin da zai sa ɗin nan sai sa envelope ya zo rubuta suna, wanda sunansa yake shi za a ba ko ba shi za a ba ba, wanda sunansa baya ciki dan yana kusa da mai suna a envelope sai a ce a'a a jinawi. To misalin kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya gama abu ne tun kafin a zo duniya yayi ya tsara ya gama. Na'am. To me ne suna kake so mu karanta wannan sura ne fa wannan. عن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. قلنا: يا رسول الله، آمنا بك وبما جئت به، فهل تخاف علينا؟ قال: نعم، إن القلوب بين إصبعين من أصابع الله يقلبها كيف يشاء. رواه الترمذي. An kabo daga Sayyidi Anas, Allah ya kara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da mai tabbata gare shi ya kasance yuksir yana yawaita fadar ya muqallibal qulub, ya kai mai juya zukata, tabbit qalbi, Allah ka tabbatar da zuciyata ala dinika, a bisa addininka. Fa kullu sai ya rasulullah, ya manzo Allah, amanna bika, mun ba da gaskiya da kai, ba ji ka bi da abin da ka zai ke riƙe, fa hal takhafu alaina, yanzu kana jin tsoro a wajen mu? Qala na'am, sai manzo Allah ya ce ƙwarai ko ina jin tsoro a game da sha'anin ku. Innal quluba, sun zukata, baina isbi'ain, suna tsakanin yan yatsu, min asabi'illah, daga yan yatsun Allah, yuqallibuha, yana jujjuya ta kai sai sha'u yadda ya ga dama. To saboda kaga kamar yadda nake son in bayyana cewa ar-rahman ɗin nan, cewa al-qulubu fi qabdatir Rahman, zukata suna cikin dankar rahmanu, ba dankar Allahu ba, ba dankar ar-rahim ba. Saboda me? Saboda shi ar-rahman sifa ce ta Allah wacce ya sifantu da ita, ya riga ya shirya wa kowa abin da yake so ya yi, ba dan wato wani abu abin zai same shi ba. Na fata maganar ta fito. Rahmaniya shine abin da aka shirya ma tun kafin ka zo, tun kafin ka san kai waye, ka san me kake so Ka san me ake so a kanka. To tun lokacin aka shirya maka wannan. Wannan shine rahmaniya. Amma rahimiya kaga ta sha bamban da wannan. Rahimiya shine gidan da ba sani ba sabo, sai wanda ya zo da wani abu daga duniya shi Allah yake saurara, wanda ya cika sharaɗi, ya zo da abu daga duniya, ma'ana ya karɓi addini, ya bauta wa Allah, ya zo da ibadarsa a lahira, to shi ne Allah zai jin kansa. Amma sauran kafirai da za a zabtar su ba Allah ne ya halicce su ba, me bambancin tsakaninsu da musulmai? Babu, kawai su ba zo da wani addini ba. To wannan sifantuwar da Allah zai yi a lahira, cewa shi ba ruwansa da wanda bai zo da addini ba, kawai baka zo da addini ba, eh malam, to kawai wuta road. Ka zo da addini, a'a, to wuta. To wannan tsayawar da Allah zai yi a nan, ba ruwansa da balarabe, ba ruwansa da bature, ba ruwansa da bahaushe, in dai baka zo addini ba to wuta kawai. Ka zo da addini, eh, ko a gwarin ina ne kai, to aljanna. Yawmaddin, ranar da addini yake amfani. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. To shine alqalbu salim, shine wacce ta zo da addinin Allah. To shine. To kaga tunda Allah ga yadda, amma a nan duniya kaga ba haka Allah yake ba. A nan duniya sai kaga wannan mutum gashi kafiri ne kinni, ma'ana bakin kafiri, amma duk abin da ake so a duniya yana da shi. In ta yi wani juyin ma kai musulmin kwana sallah yini azumi, in ta yi wani juyin sai ka dangana da gidan kafirin. Ah, ga haka ne mana. Yanzu misali mutumin kamar yadda na ba da misali jiya, ba ka da lafiya sai ya zama kana da kuɗi a akawun ɗinka tirmis, ina za da kai? Turai, ba wajen kafirai ba ne? Ka gani? To rahamaniya ce ake wannan abin, saboda ita rahamaniya ba ruwan Allah da addini ka ko kafircinka. In kuɗi aka baka tun kafin ka zama kafirin aka baka, in mulkin ne aka baka tun kafin ka zama kafirin aka baka, in ma lafiya ce tun kafin ka zama kafirin aka baka. Kuma dan ka zama kafirin ba za a ƙwace maka ba, saboda kafircin ka ba zai rage Allah da komai ba. Kai ma muminin da aka baka ba sallar ka bace ta sa, ai kafin ka so masallar aka baka, imanin naka kafin kai imanin aka, duk wani abin da zaka ce na kirki kake yi to kafin ka san zaka yi shi aka baka abin, kuma abin ba zai ƙari Allah da komai ba. To wannan ita ce rahmaniya, bambance ta da rahimiya. To saboda haka abin da yasa aka sa wannan, wato alqulubu fi qabdatir Rahman, zukata suna cikin dankar rahmanu mai zartar da abin da ya shirya tun. To wannan shine abin da manhuzar da nake fata za mu yi la'akari da ita. Innal quluba, to wai so nake mu karasa da wannan da yake bai da yawa. Innal quluba, zukata na bani adam mutane, baina isbi'ain, suna tsakanin ƴan yatsu, min asabi'ir Rahman, daga cikin ƴan yatsun Allah, ka kalbin wahidin, kamar zuciyar mutum ɗaya ne, yasrifu, Allah yana juya shi kaifa yasha, yadda yake so. To a nan kamar yadda malamai suke cewa da mu ire-iren waɗannan guraren, kaji an ce ƴan yatsun Allah, to ba wai magana ce ta ƴan yatsu ba. Yawwa, Allah ba ya da wasu ƴan yatsun da aka daddasa irin ƴan yatsunmu da aka jajjona, masu gaɓoɓi, masu jijiya da jini, wanda idan aka daina cin abinci sai a mutu. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama wa ma kanu khalidin. To shi yasa aqida ta Maturidi a irin wannan in suka zo a sabi'ur Rahman sai ce kudurar Ubangiji, shikenan an huta. Waye ya san yadda kudurar Allah take? Ba wanda ya sani. Kuma an kore wa Allah kamanta shi da wani abu, domin ya ce laisa kamithlihi shay'un, babu wani abin da ya kama da Allah. Saboda haka asabi'ur Rahman sai ce yan yatsun Allah. Me yasa aka kwatanta mana da abin yana a hannu? So ake a kwatanta mana da mutumin da yake da rasiba da talbijin a gabansa, ga remote a hannunsa. Waye zai canja channel? Ko injiniyan ko baturen da ya kera ta ne a nan, in ba wanda remote yake hannunsa ba zai iya canja channel din ba, ko zai iya? Amma kai da kake da remote control, kai da zaka canja channel.
To shi yasa Allah maza Allah ya bayanin cewa zukatan mutane gaba ɗaya remote control nasu yana hannun Allah. Da ya danna shiriya kawai sai mutum ya gan shiryayye, da ya danna rashin shiriya kawai sai mutum ya gan shi yana fitsara. Shi kenan maganar. Allah ya kiyaye mu. To bayani akan azumi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya, an rubuta muku azumi kamar yadda aka rubuta wa waɗanda suka gabace ku. Haƙiƙa za ku zama cikin masu tsoron Allah idan kuka yi azumi. A nan abin da nake so mu yi la'akari da shi shine Allah bai ce kutiba alaikum qiyama ramadana ba, ku fahimci wannan. Yawwa, an ce dai kutiba alaikum siyamu, an rubuta muku azumi. Yaya azumin nasu yake, yaya azumin nasu yake, Allah shi ne ya sani. Amma dai an rubuta musu azumi kamar yadda aka rubuta muku. Azumin su, azumin waɗanda suka gabata ba irin azumin mu ba ne. Azumin waɗanda suka gabata, mana ka tashi aka yi, kai dawowa za ka yi gurin zaman ka. Azumin waɗanda suka gabata su idan ka ɗauki azumi ba ka magana. Inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Su idan aka suka ɗauki azumi ba sa ma magana, saboda kada a je a yi wata ta'asa da harshe. To irin azumin su irin namu ne? Kaga azumin su ba irin namu ba ne. Annabi Musa azumin da yayi na kwana 30 ɗin nan, Shehu Ibrahim yake cewa dare da rana baya cin abinci. Zauna zaki. Dare da rana baya cin abinci. Irin azumin mu ne? To saboda kaga irin azumin su da aka dora musu ba irin azumin mu ba ne. Amma dai an dora musu azumi. Ya ayyuhal ladina kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Amma ba irin azumin su ba ne. Ramadana mu kadai aka baiwa Ramadana, ba a baiwa wata al'umma ba. Saboda mi? Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayanin cewa shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Kaga zamirin nawaye na Ramadan ne ko na alquran ne? Zamirin na alquran ne. Shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Saboda haka Ramadana al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce aka baiwa Ramadan, amma azumi an wajabta shi ga sauran al'ummatai. Yaya azumin su yake? Yaya azumin mu yake? Su ba san namu ba, mu ba mu san nasu ba. Duk da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bambanci tsakanin azumin mu da azumin su akalatun suhuri. Su ba sa yin sahur. Ma'ana ba sa yin sahur, idan har mutum bai ci da daddare ba, to shine ɗoro ne ya same shi. Kamar yadda azumin mu ya tsoma da farko, cewa da kafin Allah ya tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙe mana, kamar yadda yake yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Idan mutum ya kuskura da daddare bai ci abinci ba, to idan mutum ya kuskura bai ci abinci har yayi bacci, to abinci ya haramta. Ina ya Allah babu ya Allah. Wani sahabi ya kai azumi, ya yi ne yana aiki, ya kai azumi, maimakon ya samu ya ci abinci bai ci abinci ba, sai bacci ya ɗauke shi. Matar ta ce wani ko ya bani ya lalace. To ai ta san tunda bai ci abinci ba zai wahala. Da kashe gari ta yi ya tafi aiki, to ai sai dai dawowa da shi aka yi. Me ya faru? Aka gaya wa annabi, aka ce ai kaji kaji ne bai ci abinci ba. To tunda ka'ida an ce in dai ka kuskura ka kwanta bacci baka ci abinci ba, to ba ko ka tashi har safe bacci bai sake ɗaukar kau ba za ka ci komai ba. Sai Allah ya shafa wannan, ya ce kulu wa kulu wa shrabu ko Hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. To kaga daga nan aka ɗage wannan doka cewa tun daga faduwar rana mutum ya ci gaba da cin abin da yake so ya ci. Idan zai kwana zaune yana cin abinci duk halak malak. Amma dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifina. Ku ci abinci ku sha amma ban da ɓanna. Ma'ana ɓanna shine ka ƙwari cikin ka, kada ka ce ai a tanar nan man kaza, abincin da ban ci ba na awa 12 sai na ci na awa 12 kuma in yi ramuwa, saboda kaga gobe ai azumi da nisa. To wannan azumi ya jama'a yana da hikima a tare da mu, akwai rahamar Allah a cikinsa, akwai tausayin Allah a cikinsa, akwai kuma magani a cikinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagora, Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu. Yanzu akwai mintuna kamar 2 zuwa 3, akwai tambaya akan azumin san ɗan saurare ta. Babu tambaya kenan. To ina jin ka datti na? To Allah ya biya maka buƙata. Na Malam Haruna.
Akwai magana da kake a wajen gudun duniya.
A wajen me?
Gudun duniya.
Na'am.
Mutum ya guji abin da yake ba nasa.
Na'am.
Kuma ya abin da yake nasa kuma ya guje shi. Kada ya yi abin da yake nasa ya
A'a, Malam Haruna, ka dai tana da magana sosai. Maganar da na yi akan zuhudu ta Shibili ce ko kuma ta Junaidu ce? Na kawo maganar Shibili, na kawo maganar Sayyidi Junaidu.
Wanda nake magana shi ne wanda kake dukiya da aka baka.
Na'am. Na'am.
Ka guje ta.
To.
Ubangijinka kuma shi ne ka so ka rungume abin da yake naka. Da kai wannan ne shi yasa nake so.
Malam Haruna, maganar nan fa bata fito ba. Malam Abdulkadir, ka tuna da maganar? Ya aka ci, ya ne ce?
Bayanin da kai.
Na'am.
Na farko dai, saboda hadisi ne zuwa kan abun.
Na'am.
Sai hadisi yake cewa kada ka mallaki komai, kuma kada ka mallaki wani abu, kada kuma wani abu ya mallake
Ta ita ce maganar Shibili. Ai shi yasa nake son maganar malamai guda biyu ne, ana maganar zuhudu. Sai shi Sayyidi Junaidu yayi tasa magana, Sayyidi Shibili yayi tasa magana. Ita maganar Shibili ce kenan. Shi abin da Sayyidi Shibili yake cewa kada abin da ake cewa zuhudu, cewa shi a gurinsa zuhudu ma babu. Babu zuhudu. Yace abin da ba naka ba, ina kai ina guzarsa. Abinda ba naka ba, za ka yi ka guje masa. Kuma abin da yake baka da wani abu sai shi, ina za ka guje masa. Abin da ya faɗa kenan. Ina so ita wannan magana ce ke neman ƙarin bayani. Abin da yake nufi a nan, duk abin da ka san ɗan adam ya mallaka sunansa wakili ko ma'aji. Yawa, wakili ko ma'aji. Duk abin da Allah ya baka nasa ne ya baka. To shikenan, abin da ba naka ba ka gaya mai yadda za ka guje shi. Zai yiwu? Ba naka ba ne. Shikenan, Allah ya kawo kuɗi ya baka, ai ajiya ya baka. Ya ka haifi ‘ya'ya, abincinsu da suturarsu da waye an tattaro an baka. Menene menene an tattaro an baka. Me za ka in baka ba mai haƙƙi haƙƙinsa ba? Amma in kai ƙai madagas ka ƙi baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa, to wannan kuma wata magana ce daban. Dama ɗan adam ya saba rinto, abin da ya saba ne zai yawwa. To abin da ba ka da wani abu sai shi, ya za ka guje masa? Kana da wani Allah? In ban da Allah, mumini ne yake da shi? Kaga tun da Allah ke da shi, to za ka guje wa Allah. To ina gudun duniya? Shi abin da sai jijjire da yake cewa abin da ke zuhudu, wato kada ka mallaki wani abu, kada wani abu ya mallake ka. Kada ka mallaki wani abu, ma'ana duk abin da ya zo, Ubangiji wannan ina za a kai, wani za a kai, wato gashi in ji Allah.
Ubangiji, wannan me za a yi da shi? Kaza za a yi da shi, to gashi. Saboda haka ka zama pipe kawai, a zuba ya wuce. Amma in kuma ka zamanto pipe mai rodi, mai kankare, to shi kenan, in abin ya zo sai ya tsaya. To dama ɗan adam ya saba wannan karman jan. To in shi ne za a yi, to sai a yi shi. Amma in dai za a bi maganar shi Junaidu, duk abin da ya zo to ya tafi kawai, ya zo ya ta tafiya, ya zo ya ta tafiya, ya zo ya ta tafiya. Kaga baka mallaki komai ba. Kada wani abu ya mallake ka. San ka mallaki wani abu ya raba ka da Allahnka. Ko ta halin kaka sai na samu. A'a, wannan abun fa sai yana fa da yar wahala. Me wahalar sa? A'a, yana da wahala. A'a, ga ya mun ni ai ina son abun. To abun nan dai sai an je makabarta, an yi tsirara, an yanka bakar akuya ko bakar kaza. Yau dan wannan. To yaya, wani abu ya mallake ko bai mallake ka ba? Ka gani. Maganar Junaidi ita ce kada wani abu ya mallaki duk abin da ba Allah ba, to kada ya mallake ka. Abin da duk ba ya tare da Allah, ba ka tare da shi. Ya tafi ka tafi, kai Allah ne kawai zai mallake ka. To ina fata ta fito. To sai wani Malam Haruna yayi kai dan saurayi, lokaci ya kai. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ما يروح.